Wasu matasa masu aikin tonon zinari a ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya sun haddasa mutuwar wani yaro sakamakon hatsaniyar da ta ɓarke a tsakaninsu. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa hatsaniyar ta fara ne bayan wata gardama da ta taso tsakanin matasan, lamarin da ya rikide zuwa rikici mai hatsari, inda a ƙarshe aka hallaka wani yaro wanda bai san hawa ba bai kuma san sauka ba. Biyo bayan faruwar wannan lamarin, jama'ar yankin sun shiga tashin hankali, inda aka ruwaito cewa an ƙone wasu dukiyoyi na al'umma. Tuni hukumomin tsaro suka isa wajen, inda suka ɗauki matakan da suka dace domin dawo da kwanciyar hankali da tabbatar da zaman lafiya a yankin. Wani matashi da ya buƙaci mu sakaye sunan shi ya bayyana ma tashar IMS cewa al'amarin ya girgiza mazauna yankin, tare da roƙon gwamnati da ta ƙara tsaurara matakan tsaro a wuraren da ake haƙar ta ma'adanai. Ya kuma nemi shugabanni da hukumomi su sanya idanu kan ayyukan na haƙar zinari don kaucewa irin wannan mummunan lamari a nan gaba.
Su sun ka 'yan zinari ne suka kashe wani yaro nan tashar Kattai yake. Jiya ya yi faɗa da ƙanin su da daddare, sun ka dawo, wanda ma ya faɗa da ƙanin su ba su sun ka buga ba. Don ko da suka dawo ba su ga wancan ba, wani suka iske sun ka sare shi, suka sare shi ga awaza, to shine ya mutu yau. Wurin dawowa makabarta ne can faɗa ya rikice da su da 'yan zinari saman hanya. Shi yaron dama ɗan mahauta ne. Shine rikicin ya tashi. To su 'yan zinarin da suka shigo ne sun ka fara ƙone-ƙone.
Honorable Abubakar Shu'aibu ne shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri. Tuni muka kira shi domin jin ta bakin shi game da faruwar wannan lamarin. Muka kuma tura masa da saƙon karta kwana, sai dai kamin kammala wannan rahoton muna iya cewa haƙar tamu bata cimma ruwa ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.